Musulmai sun fito suna suka akan wannan abin da ake yi, har ma suna cewa ai suna da 'yanci masu wannan askin su yi askin, saboda ai dokar ƙasa ta ba su dama. Musulmi ne yake faɗan wannan. Abin takaicin shine ka tambaye shi me dokar Allah kuma ta ce. Ai manzo Allah ya hana irin wannan askin, ya hana irin wannan askin. Kaga anan shi ya fifita maganar wani Allah da manzansa akan maganar Allah da ta manzansa. Irin wayannan abubuwan suna faruwa. Kaji musulmai ne suke fitowa suke suka akan abin da aka faɗa ko abin da aka yi. Ai da'awar human right, abin da ake cewa human right, wanda suka kafa human right din, Isra'il ce ta kafa human right, dan Isra'ila shi kafa human right. Kalli abin da yake faruwa a Palestine yanzu, Gaza, ina human right din yake? A ina human right yake? Kun zo kuna babbake mutane a cikin gida da jarirai da masu shan nono da tsofaffi, kuma kun fito waje kuna cewa wani ya yi aski an ce a gyara, kun fito kuna cewa wannan abin ya saba ma 'yancin ɗan adam. Amma kuma ba mu taɓa jin ku kun shiga rediyo kun ce abin da yake faruwa a can ya saba ma 'yancin ɗan adam. Dayan wa masu girma, a game da wannan aya, Imam Ibn Kasir yana cewa ita wannan aya mai girma, Allah ya umarci mutane da su koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin maganganunsa da aikace-aikacensa da halayensa, musamman lokacin da aka tafi yaƙin Ahzab. Domin a wannan yaƙi manzan Allah ya nuna jarumta da sadaukantarwa da haƙuri da neman mafita a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Ya'yan uwa masu girma, Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba face sai da ya ɗora al'umma akan tafarki na ƙwarai. Hanya ce ɗoɗar faratas, daranta kamar ranar ta take. Babu wanda zai karkace wannan hanya sai wanda ya halaka ko wanda ya ɓata. Mu waiwaya baya, ‘ya'yan uwa, lokacin da al'amura ba su lalace ba irin yanzu, akwai magabata dattawa masu faɗa aji a cikin al'umma, a cikin unguwanni, a cikin garuruwa, wanda suke amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar. A wancan lokacin la yakafuna lawmata la'ib, ba sa zargin mai zargi in dai akan su gyara barna ne. Saɓanin yanzu, barnar tana faruwa, wanda ya zo zai gyara, maimakon a taimaka masa kuma shi ake ƙalubalanta. Wani gurin ma har kotu ake kai shi, don me yasa ya ce haka, don me yasa ya ce a gyara? Yayan wa masu girma, mas'aloli da suka shafi fannonin rayuwa na yau da kullum, kamar rigingimun aure, saɓani tsakanin maƙota, ko saɓani tsakanin iyaye da ‘ya'yayensu, ko rigingimu abin da ya shafi na kasuwanci da zamantakewa, duk a da ba sai an kai wa alƙali ba. Kamar yadda Imam Malik yake faɗa a cikin littafinsa na Muwaɗɗa Malik, Allah ya masa rahama, yake cewa idan hakamaini suka yi hukunci, dattijai suka yi hukunci, ba a warware wannan hukunci. Wannan manya duk abubuwan da suka lalace su suke gyarawa, sannan a hankali suna mutuwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa al'amura suka dagule yanzu. Ko a siyasa, yayan uwa masu girma, da ta cakuɗe a yanzu, ɗauko magabatan baya kwatanta su da na yanzu a fagen siyasa da tattalin arziki, kamanceceniyar za ta yiwu da su da wayannan na yanzu? Ba su zurfin karatun wayannan ba. Dukkaninsu kusan gaba ɗayansu in ka ɗauke su, babu wanda ya je jami'a a cikinsu.
Dukkaninsu daga mai digiri ne sai mai certificate sai diploma, amma sun bar misali mai kyau, sun bar misali mai kyau, sun tafi sun bar baya. Yanzu ana begensu, ina ma suna nan. Har cikin mutane yanzu idan ka shiga zaka ji ana wannan abin da ake yi, da a ce wane yana nan ko su wane suna nan, da haka bata faru ba, da haka bata faru ba. Me jawo? Sun tsaya karantarwar da addini ya ɗora su a kai, ba su bi son zuciyoyinsu ba, sannan kuma ba su tauye haƙƙin waɗanda suke ƙarƙashinsu ba, jagorancin da Allah ya ɗora musu. Misali, wata rana Sardaunan Sokoto, Allah ya masa rahama, premier jihar Arewa, ya shiga kantin sai da kaya, sai ga 'yan makaranta sun to suna kallon kayayyakin ta cikin taga. Sai fito sai ce kowa ya shiga, duk abin da ya ga yana so ya ɗauko guda. Lokacin da suka shiga cikin kantin, mai kantin sai yake cewa da su, "Wayannan kuma 'ya'yan waye?" Sai Sardauna Ahmadu Bello, Allah ya masa rahama, sai ya ce, "'Ya'yana ne." A cikin wanda suka shiga kantin akwai waɗanda ba musulmai ba, Kiristoci ne. Ya ce, "'Ya'yana ne, in kuma ka kuma tuhumarsu za ka yi sanadiyar rashin aikinka a nan gurin. Su shiga su ɗauko abin da suke so, ni zan biya, ni zan biya da kuɗina." Yayan uwa masu girma, sifofin da wayannan dattawa suka hada a wancan lokaci shine mutane ne masu gaskiya cikin lamuransu, mutane ne masu riƙon amana. Mun gani, mun gani a rayuwarsu, mun gani ba su tara abin duniya ba, ba su bar komai ba da suka mutu. Sabanin yanzu, mutum ɗaya ya ɗau dala tiriliyan da dubu ɗari kaza kaza, mutum ɗaya kawai. Ina zai kai su? Ina za ka kai su? Wayancan gidaje suka zo saya, bashi suka karɓa, loan, don su sai gida, har aka yi musu juyin mulki ba su iya biyan kuɗin loan ɗin da suka karɓa ba. Mutane ne masu muru'a, wanda za ka gansu ko a hanya ko gora ba za ka ga suna ci ba. Mutane ne masu adalci hatta akan 'ya'yansu. Ga misalin da muka baya, wayanda suka shiga kantin ai ba 'ya'yansa ba ne. Me yasa ya ɗauke su a matsayin 'ya'yansa? Me yasa in ya ce irin wa'annan yaran yanzu in suka girma ya ce kar ai kaza, akwai wanda zai yi? Babu. Yanzu ba sai ni, sai 'ya'yana, sai matata, sai ƙannan matata. Ta ya nake da control akan yaran da suke cikin makota, yaran da suke cikin unguwa suke gararan ba? Wace gudunmuwa na taɓa ba rayuwarsu? Wane tallafi na taɓa ba su yayin da suka samu kansu a cikin halin wahala? Me na taimaka a wajen samun sauƙin wahalar da suka yi? Mutane ne dattawan nan waɗanda ko da yaushe al'amuran da suka damu al'umma su suka dame su kamar 'ya'yan cikinsu. Tsayayyu ne akan komai, kuma su kaifi ɗaya ne. Waɗannan abubuwa ko sufofi su suka ja musu martaba da daraja a idanun duniya. Sun ɗauki kowa ɗansu ne, kowa ɗansu ne. Kuma sun ɗauki cewa matsalar 'ya'yan waɗansu matsalarsu ce, kuma yadda za su magance matsalar 'ya'yansu haka za su magance matsalar 'ya'yan waɗansu, ba tare da nuna bambanci ba. 'Ya'yan uwa masu girma, a wancan lokacin idan suka yi hukunci ya zauna. A fannin aure, in suka ce sun bayar ta bayu, in suka ce sun hana ta hannu. Wannan fa ba wai sai abin da ya shafi 'ya'yansu ba, har da 'ya'yan makota. Harkar makaranta, harkar sutura, harkar magani, harkar lafiya, dukkaninsu haka suka ɗauka ɗan kowa nasu ne. Allah ya ji gan ɗaya daga cikinsu, Muhammadu Ribadu, manajan darakta na Rediyo Najeriya na Kaduna. Maƙocinsa Kirista ne, ‘yarsa ta karye, A wancan lokacin aka ce kuɗin ɗori 27,000, kuma sai an kawo ta orthopedic nan Kano. Da ya samu labari, rana ɗaya zo ya same shi, ya kirawo shi, ya ce da shi, ka shirya kai da iyalinka, za mu tafi asibiti. Ya ce ina? Ya ce Kano. Ya ɗauko shi a mota ya kashi orthopedic, a gabansa ya biya kuɗin aiki. Lokacin da Nuhu Ribadu ya rasu, Allah ya gafarta masa, Kiristan nan zuwa yana kuka, yana cewa mun rasa uba, mun rasa shugaba, mun rasa wanda ya damu da mu. Ba ku kaɗai 'ya'yansa aka yi wa mutuwa, mu aka yi wa mutuwa, ba ku musulmai ba, ni Kirista ni aka yi wa mutuwa, ba ku ba. ‘Ya'yan wa masu girma, a wannan kyawawan abubuwa ya aka yi kuma suka lalace daga baya? Dalilin da yasa suka lalace su ne kamar haka: barin koyarwa addini, da ɗaukar ra'ayoyi da aƙidu irin na Turawa, da da'awar cewa an waye, an san constitution, an san human right, auratayya barkatai, barin tarbiyya kacokam a hannun iyaye mata, makauniyar soyayya da muke gwada wa 'ya'yanmu, kuma sai namu kawai, ba ruwanmu da wanda ba namu ba, shigowar baƙin al'adu da kuma tasirin abokai. Sannan hanyoyin sadarwa na zamani wanda ake kira da social media. Ibadallah, istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tasirin barin koyarwa addini na musulunci, mun yi watsi da koyarwar da addini ya kawo. Kuma Allah yana cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mutukar al'umma ba su canja halinsu ba, Allah ba zai canja musu halin da suke ciki ba. Allah ka taimake mu mu canja halayenmu, ko ma samu sauƙi daga cikin uƙubar rayuwa da muke ciki yanzu. Yayan uwa masu girma, tasirin auratayya, za ka samu mai gida auri saki ne shi, ya tara yara ƙanana, kowa uwarsa daban, sun taso ba kula ba kwaba. In ka auri irin wayannan yaran, za ka tara ko indomi ba ta iya dafa maka ba, abinci ba za ta iya ba. Kuma irinsu irin wayannan iyayen, in wata matar ta zo, in ta ce za ta sa su su yi abin da ya dace na koya musu abinci da girki, shi za ka ji yana faɗa yana cewa dan ba 'ya'yanta ba ne ta matsa musu, ce sa ko wanke-wanke ba su iya ba. Allah ya sauƙi. Ba ruwansa, ya dai iya ya haifa, ya kawo, ya zube, ya yi tafiyarsa. In ya fita ya gota ta burge shi, ya kai sadaki ya kawo. In banda a ƙasar Hausa, ina aure yake araha kamar siyan gyaɗa? Sai a ƙasar Hausa. To irin wannan shi ke jawo yaran ga su nan sun taso, fitintunu sun baibaye kowa da kowa, sun dame shi, sun zo mu ma sun dame mu. Yayan uwa masu girma, mu duba mu gani da kyau. Mun waye gari, kai a matsayinka na uba, daidai da miji baka isa ka samo wa ‘yarka ba, sai ta ce ita an tauye mata haƙƙinta, ita ‘yanci ne da ita, ita za ta kai ƙara, ita za ta je hizba, ita kaza, ita kaza, ita kaza. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya zo ya samu Sayyidina Abubakar, ya samu Sayyidina Usman, ya ce gana na Hafsa ‘yata, ku aura, saboda me? Mutane ne na gari. Suka ce suna da uzuri, saboda sun ji labari kishin kishin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai nemi aurenta, sai suka janye. Manzo Allah kuma ya zo ya aure ta. Ashe nema wa ya miji ba illa ba ne, ba tozartawa ce, ba talla bace da ita. Wasu iyayen kuma Wato al'amarin sai dai Allah ya sauƙi. Jiya, yayan uwa musulmi, yara suka yi laifi a makarantar boko. Ƙarfe 9 suka zo makaranta, sai muka tura takarda a gayyato mana iyayensu. Da suka zo, uwar farko da aka tambaye ta, me yasa wannan yaron ya zo bayan 9? Sai ta ce wallahi tun ƙarfe 6 na safe ta tafi 'Yan Kaba. Muka ce ina mahaifinsa? Ta ce yana ɗaki a kwance, yana kwance. To sha'anin karatu fa? Ta ce ni ce. Ciyarwa fa? Ni ce. Asibiti, makaranta? Ni ce. Ruwa ya tafi ɗebowa zami abin da za mu karya, shi yasa ya makara. Ce tashi ki tafi. Ta biyu ta zo. Da ta biyu ta zo, me yasa yaro ya makara? Wallahi na rantse muku da girman Allah yadda nake a gabanku, da aka ce me yasa yaro ya makara, sai ta fashe da kuka. Hajiya, me ya faru? Ya haƙuri, me yasa ya makara? Ta ce babansa ɗan kasuwa ne, baya son arabiya, baya son boko, kasuwa yake so. In za su je kasuwa zai taimaka komai da ake so. Makaranta ya ce ni in je yi. Ta ce abin da ya sa kuka ga ya makara, ɗinki ya je ya yi, ni kuma sana'ar murjin taliya nake yi. Duk uniform, duk pencil, tun daga firamare har yanzu da yake SS1, ni da shi muke yi da ƙannansa. Yan uwa masu girma, akwai fa kullukum ra'in. Wallahi manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Zaka je gaban Allah, zaka yi bayani a can. Ta uku, me yasa yaro ya makara? Ta ce gashi a tambaye shi. Uban yana zuwa, ya yi shiru. Ce to ku fita waje. Yaro, me yasa kake makara? Ya ce sai na fita zan samu abin da zan ci da rana, da safe, da daddare dai zan tarar abin da babu mu ta yi ƙoƙari ta haɗa mu. Yayan uwa masu girma, wayannan suna faruwa, suna faruwa kamar ruwan dare. Daga cikin abubuwan da suke jawo taɓarɓarewar tarbiyya akwai tasirin shigowar baƙin al'adu da cuɗanya da miyagun abokai. Misalin da muka bayar na aski da irin su a sa wando a saɓule a baya, yaranmu musamman, ba ina suka akan private school ba, yaranmu da suke makarantu makamantan wayannan, ko zama zai sai ka ce wow, shi bai yadda ba, bature ne, bai san bismillahi ba in zai zauna, bai san bismillahi in zai tashi, saboda shi a tunaninsa shi bature ne shi. Da haka za ga hata da sa suturunsu, za ga ɗan hijabansu iya nan. ‘Yarka baliga ta isa aure, ƙwaurinta rabi a waje, siket ɗin ta baya an yanka, kuma kai ka ɗauko ta ka kawo ta. Kuma a dokar constitution na Najeriya, dole makaranta ko kamfani ya bi al'adun mutanen wajen da aka kafa shi a kai. Dole ne, wannan doka ce, ba alfarma ba ce. Sannan idan babba ya taho, yaro ya taho, in kaga ya ce maka ina kwana, ya ganka tare da babansa, ko ina wuni. Ya saba ganin ka kai da babansa, amma duk ran da ya ganka kai kai kadai, ba ka da alfarma ya ce maka ina kwana ko ina wuni, sai san da ya ganka da babanka. Laifin waye? Laifinmu ne. Me yasa tun suna ƙanana baka ce da su, duk wanda kuka ganni da shi, duk sanda muka yi tafiya da ku, kuka tarar da mutane, ko ina nan ko bana nan, ku ce ina kwana ko ina wuni? Me yasa ba me yasa a bayan mu, ina da ƙarancin shekaru, me yasa mu a baya aka koya mana haka? Me yasa mu yanzu muka zubar da haka? Me yasa a baya kwanan da babanka zai ci abinci Baka isa ma ka taba ba. Shimfiɗarsa ba za ka zauna a kai ba. Cokalinsa, butarsa, komai nasa ba za ka taɓa ba. Me yasa yanzu muka bar wayannan abubuwan duk suka lalace? In ba kai sa'a ba, yayin da ya taho ka taho, zai iya bangaza kafaɗa ka ya wuce. In kai masa magana, zai maka mummunan kallo in yana jin nauyinka. In baya jin nauyinka, in ka ce kaza zai mayar da biyu, in ka ce ɗaya zai ce maka biyu. Ƙarshe zagi zai biyo baya. Idan ka gaya mahaifinsa, zai ce ka sa wa ɗansa ido, ɗansa ne kaɗai yake yi, ɗansa kaɗai aka tsana. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga hadisin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce laysa minna, baya tare da mu, man lam yarham sagirana, wanda baya jin ƙan ƴan ƙanana a cikin mu, wa ya'rif haqqa kabirana, bai san girman dattawa ba, baya tare da mu. Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa inna min ijlalillahi ikrami zishaiba al-muslim wa hamil al-qur'an ghayr al-gali fihi wal jafi anhu wa ikrami dhis sultan al-muqtid. Ina daga cikin girmama Allah madaukakin sarki girmama tsoho mai furfura. Shi yasa ko majalisi aka zo nan, tsoho ya taho, ane masa uzuri, ku buɗa ya zauna. Ane wa tsoho uzuri. Yanzu ane masa? Mune masa yanzu? Tasirin makauniyar soyayya. Yayan uwa masu girma, idan ka ga barna yanzu, idan kai magana a kai, abin da zai biyo baya gaba da iyayensu, daina gaisawa za ta biyo baya, ƙarshe hayaniya da rigima za ta faru tsakanin kai da mahaifansa. Mu dubi yadda yaranmu suke sa kaya marasa kyau, 'yan mata tsukakkun kaya, da irin wayannan samarin namu. Mu dubi abubuwan da suke faruwa a event center. Amarya ta fito kusan tsirara, half naked, ƙirji an kwashe, baya an kwashe, an tsokano ta jagira, an cokala idan tana kyakkyafala idanta, an shafa wani abu a nan, an kwaile wani abu a nan, dantsanta duk a waje, duk da sunan me? Wedding ceremony. Duk da sunan wedding ceremony. Uban yana wajen, uwar tana wajen, dangin duk suna gurin, suna kallon asiri taka ta samu abokin zama. Maimakon ka ɗau abin da Allah yake cewa la in shakartum la azidannakum, sai ka ɗau wala in kafartum dum. To shi kuma Allah sai ya ce inna azabi la shadid. Yayi maka baiwa ta samu miji, me ya kamata ku saka wa Allah da shi? Ku nuna farin cikin ku da godiyar ku, ku yi wa dokokinsa biyayya. A'a, sai kuka yi fito na fito da wannan ni'imar da ya muku, to ku jira uqubar da zai saukar muku kuma nan gaba. Yayan uwa masu girma, wajibi ne wayannan al'amura, wajibi mu tashi tsaye mu gyara su. Wajibi. Magana da baki yanzu ta kau, dole a yi aiki, dole a yi aiki, a yi aiki. Kwanan baya cikin azumi wasu sun zo sun kwakwace mutane waya. Ba fi sati 2 ba an zo an bubbuga tear gas saboda sun to za a yi fitina. Wayannan ba su da iyaye, daga sama suka faɗo, ina iyayensu? Ya aka yi haka ta faru? Kana ina haka ta faru? Ubangiji Allah ya shirya. Ibadallah, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa an'im ala khairi khalqika Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa hami hawzata din ya rabbal alamin. Allah Ubangiji, kai mana maganin tashin hankalin da muke ciki, ka sauka mana da damuna mai albarka, ka kare mu daga tsawa da iska da fari da ambaliya. Ubangiji, ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi, kususan halin da yake faruwa a cikin Gaza ta cikin ta Palestinu. Allah, ka saukar da zaman lafiya a Gaza. Allah, ka saukar da zaman lafiya a Gaza. Allah, ka saukar da zaman lafiya a duk inda musulmai suke. Allah Ubangiji, ka saukar da zaman lafiya a duk inda muke. Ka shirya mana samarinmu, ka Ka shirya mana 'yan matanmu. Ubangiji, ka ba su mazaje nagari. Allah, ka ba su mataye nagari. Allah Ubangiji, dukkan abin ki ka kautar mana da shi. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa zkurullaha al azim al jalil yazkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wad'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.